Ba su fita ba. Wasu kan zama su ne masu ba da shawara. Da yau za a ce maka an mai da kai mai ba da shawara wajen gwamna ko shugaban ƙasa ko ciyaman, mutum yana jin daɗi wai an ba shi mukami. A'a, ka shiga wani lungun da sai Allah ya taimake ka za ka iya fita. Don haka muke kira ga 'yan bangar siyasa masu ilimi da 'yan bangar siyasa jahilai, domin 'yan bangar siyasa kala biyu ne. Akwai masu ilimi waɗanda za a zauna da su, su sai da mu, a yi ciniki da su, a biya su, su sai da mu, su sai da yankinsu, su sai da al'ummansu. Kuma ga digirori manya-manya, daga mai digiri 2 sai mai digiri 3, amma ba su da kishin al'ummarsu. Allah ji kan Sardauna. Sardauna inda ya sai da mu da ba haka ba, amma waɗanda ya taimaka suka yi makaranta kyauta, su ko za a zauna a yi cinikinmu. Al'ummanmu suna hannunmu, nawa za ku ba mu ba ku su? Ko ba haka ake cinikinmu ba? Su sai da mu, su karɓa abin da za su karɓa, mu kuma mu ci gaba da shan wahala. Wannan su ne 'yan bangar siyasa masu ilimi, masu digirori amma na banza. Sai ko 'yan bangar siyasa jahilai, su ne ɗaya ɓangaren 'yan bangar siyasa masu shan tatalin da katalin, su sha su ta ihu kan titi, ƙarshe a ƙyale su a wannan titin, dama nan aka same su. Sai kuma malamai da ake janyo su kusa, sai gafarta malam, ku namu ne, ga kujerar umara, sai alhamdulillahi masha Allahu. Su ma dai kowa zai wa Allah bayani. Allah ya gyara zukatanmu. To kaji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma yanzu mutum yana shekara 80 wai yana neman mulkin Najeriya. Mutum yana shekara 70, don Allah me za ka yi? Inda kana da amfani da kayi a da. Inda kana da amfani da kayi a da. Duk wanda ya kai shekara 70, 65, 70, 80 bai da wani amfanin da zai yi. Duk wanda ya ɗauko tsoho ya ƙaƙaba shi a mulkin Najeriya, bai yi haka ba sai dan ya cuci 'yan Najeriya. Wani ma ya tsaya ya yi jawabi bai iya, sai an mara allura kamar doki. Matashi da shi ake aiki, ba wanda ya tsufa ba. Don haka muke kira ga tsoffin 'yan takara su ji tsoron Allah, su tunkari kabarinsu. Wallahi kabari na jiran ku kusa, ya ku tsoffin 'yan takara. Ina nufin duk 'yan shekara 60 abin da ya sama. Inda kuna da amfani da kun yi shi, tun da dai ba ku yi wani abu, ku bari haka nan. A nemi wani matashin kuma, shi ma a nemo mai hankali, mai kirki, irin Gwamna Zulum da ire-irensu. Matasa masu hankali, masu hangen nesa, ba marasa amfani ba. Wannan Gwamna Zulum da kake gani, kai ka san kariya ce daga Allah. Allah ne ya kawo shi don ya tausaya wa mutanen garin, sun wahala, sai Allah ya kawo musu shi. To kaji ya wani wai ana wa Gwamna Zulum campaign. Ina ko ganin shi na taɓa yi, amma kai ka san mutumin kirki ne. Kai ma ka zama na kirkin mu ma campaign, ko ba haka ba? Ka zama na kirkin, sai a faɗi kirkin ka. Mutumin da zai shiga ƙauye da daji da birni da ina dan jama'arsa, ba dole a faɗi alkhairin da ya ba, ko sai mu ce ba na ƙware ba ne don zalunci. Allah ya gyara zukatanmu. To kaji.